Cika muku alkawarinsa, bai saba ba, bai saba ba. Gawarwakin sahabbai ga su a kwance, hankali ya tashi, amma annabi rauni. Allah ya ce musu, to ni dai na cika muku alkawari, na muku alkawarin zan taimake ku, na muku alkawarin zan ba ku nasara, na muku alkawarin zan kawo muku ɗauki. Wa laqad saddaqakumullahu wa'adahu, haƙiƙa Allah ya cika muku alkawarinsa. Idh tuhissunahum bi idnihi, gashi kun kada su kuna buge su da izinin Allah. Amma yaya abin ya juya kanku? Allah ya ce hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, sai ce wa asaitu, sai da kuka samu rauni kuka fara ja in ja akan umarnin da annabi ya baku, waɗansu daga cikinku suka saba umarnin. Allah ya ce sai reshe ya juye da mujiya. Allah ya ce inda matsalar ta zo kenan. Ba yadda za a yi, ba yadda za a yi baka bi Allah baka zauna lafiya, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ran da kuma ka ga mutum akan saba ma Allah ya zauna lafiya, to kuma ta ɓaci, ya shiga cikin talala, ya shiga cikin talala. To mun karanta ayoyi da yawa na Alƙur'ani, mun karanta hadisai. Allah ya ambata mana cewa biyayya ma Allah, biyayya ma Allah shine mafita. Kafirce ma Allah, juya baya ma dokokin Allah su ne matsala. Mun karanta kisar Banu Isra'ila, mun karanta kisar ko laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lam tashar al fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha. Ba wata al'umma da alfasha za ta bayyana a cikin al'ummar hatta yu'linu biha, so kuma mutane har su dinga yin abun a fili. Qattu da ɗai, ba wata al'umma, kowace al'umma ce, kowaɗansu irin mutane ne. Lam tashar alfahishatu fi qaumin qattu, alfasha ba za ta bayyana a cikin waɗansu mutane ba da ɗai a ce ga alfasha ɓololo ta bayyana, hatta yu'linu biha, su ma su ci gaba da yin abun a fili suna bayyanar da shi. Annabi ya ce illa fasha fihi mutta'un, face annoba ta watsu akan wa'annan mutane. Wal auja'u allati lam takun madad, da cututtukan da ba a yi su a baya ba, fi aslafihim alladhina madaw, a cikin iyayensu da kakanninsu wadda suka shuɗe. In dai za ku bayyanar da alfasha, annabi ya ce za ku gamu da annoba, annabi ya ce za ku gamu da cututtuka irin cututtukan da iyayenku da kakanninku ba su san su. Yanzu wannan kadai bai nuna annabi Muhammadu manzan Allah ba alaihi salatu wassalam. Walam yanqusul mikyala wal mizan, Allah ya ce kuma mutane, annabi ya ce mutane ba za su tauye mudu da sikeli ba. Idan za a yi au, a yi durmuƙyar. In za a yi au, a shirya magudi. In za a yi au, a shirya duk wata dabara da za a cutar da bayan Allah, ko abin da za a dora akan sikeli. Wannan kuma malamai suka ce ya shafi dukkan dangin abin da ake buƙata rayuwa ta gudana a kai. Akwai tauye mudu a ofis, akwai tauye mudu wajen kwadago, akwai tauye mudu a harkar leburanci. Walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba za su tauye mudu da sikeli ba, illa ukhidhu bisinin, face an jarabce su da fari wa shiddatil ma'una, da tsadar rayuwa. Annabi ya ce da tsadar rayuwa. Abinda bara ₦1000 zai saya maka shi, sai a wayi gari bana 2000 ma ba zai saye shi. Annabi ya ce in dai za ku tauye mudu da sikeli, annabi ya ce za ku ga tsadar rayuwa.
Wa jawri sultani alaihim, annabi ya ce kuma za ku ga zaluncin shugaba a kanku. Ba mu ne matsalar kanmu ba, mu ne. Walam yamna'u zakata amwalihim, Allah ya ce kuma mutane ba za su hana zakkar dukiyarsu ba, illa muni'ul qatara minas sama, face an riƙe ruwa daga sama. Walaulal baha'im, annabi ya ce in ba dun fa dabbobi ba, lam yumtaru, da ba za a yi ruwan saman ba. Kama in ba a yi ba, dabbobi da ƙwari su ma za su shiga halin kakani kai. Walam yanqudu ahadallahi wa ahada rasulihi, mutane ba za su warware alkawarin Allah da alkawarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, illa sallallahu alaihim aduwan min gairihim, face Allah ya ɗora musu maƙiyinsu a kansu. Illa sallallahu alaihim aduwan min gairihim, face Allah ya ɗora musu maƙiyinsu, maƙiyinsu kuma na wajensu. Fa akhadhu ba'd ma fi aidihim, annabi ya ce su zo su ƙwace sashin abin da ke hannunku na tattalin arzikinku, ƙarfinku, damarku, duka su riƙe. Me ke haifar da haka? Warware alkawarin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ce wa qad akhadha mithaqakum in kuntum mu'minin. Duka mun yi alkawari ma Allah za mu yi addini tsakani da Allah. In ka warware, ka warware wa kanka ne. Wa man nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah, annabi ya ce kuma matuƙar shugabanninsu ba su yi hukunci da littafin Allah ba, wa ya takhayyaru fi ma anzalallah, suka dinga zaɓen hukunce hukunce cikin abin da Allah ya saukar, abin da ya musu su ɗauka su yi amfani da shi, abin da bai musu ba su yi watsi da shi. Za ka ga mutum ɗan siyasa ne, inda za a gayyace shi taro buɗe islamiyya ko yayan ɗalibai, sai ka ga abun ko salatin annabi bai iya ba, amma ya iya jan ayan kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ba ayan saboda za ta biya mishi bukatarsa ba. Za a yi makuɗi, a yi dannel, a yi durmuƙel a haukan kujeran, sai kuma a zo a ce ai Allah ne ke ba da mulki ma wanda ya so. To ita ayar zai jawo ta ne saboda za ta biya mishi bukatarsa. Illa ja'alallahu ba'sahum bainahum, annabi ya ce duk lokacin da suka yi watsi da hukunci da littafin Allah, aka gagara adalci a cikin hukunci tsakanin bayan Allah, annabi ya ce Allah zai sanya faɗace-faɗacensu, yaƙe-yaƙensu a tsakaninsu, ba da abokan gabansu da su yi ba, su ya su, annabi ya ce da su yaƙi kansu.
La ilaha illallah.
Al'imam Ibn Majah ya fidda hadisi,